Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Yan uwa jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 11 ga watan Sha'aban, wata na 8 na shekarar 1447, wanda ya daidai da 30 ga watan 1, 2026, shekara ta 2026. Za mu ci gaba da karatunmu na Daw'ul Musalli, inda ana iya tunawa mun yi magana akan, muna cikin almas'alatu rabi'a, tartibul fawaid ma alhadira, inda muka yi magana hal arba'un wa khamsuha khilafun wa arba'un wa sittuha itilafun. To mu aje nan, wa man yuqaddim amidan a'ada hadiratan fil waqti in arada. Wa man yuqaddim amidan a'ada hadiratan fil waqti in arada. Da yake mun yi magana kaɗan nan sallah da sallah mai yawa, to sai yanzu ana bin ka az-zuhur, la'asar, magriba, sai ga lokacin sallar isha'i ta yi. To a nan za ka fara gabatar da sallarka ta az-zuhur, la'asar, magriba, sannan ka yi isha'i. To a nan idan ka fara gabatar da sallar isha'i kafin ka yi az-zuhur, la'asar, magriba, ya ce to za ka koma mai da sallar isha'i ɗin nan. Shine wa man yuqaddim, duk wanda ya gabatar da wato sallah wadda adda lokaci kuma ga kaɗan nan salloli gare shi, kuma amidan da gangan yayi, to a'ada, ya koma mai da hadirata wadda adda lokaci. Amma a nan mallam ya ce ko shi in arada, in ya so, a'ada hadiratan fil waqti, ya koma mai da hadira fil waqti. To wasu malamai sun tafi bisa ga cewa fil waqti nan waqtul mukhtar, in mukhtarin ta wani lokacin ta na farko bai hurce ba, to ya maishe ta. In ko muhtarin ta ya riga ya hurce, wato ta shigo cikin laluri lokacin ta na biyu, shi nan ba sai ya mai suwa ba. In arada, amma in ya so, don dukkan kullu ayatin fil waqti mustahabbun, dukkan inda aka ce a mai da sallah cikin lokaci to an so na, ba wajibi ba. Kina ce man yuqaddim, wanda ya gabatar da sallah wadda adda lokaci yanzu kahin kaɗan nan sallolin da aka bi ne, kuma amidan da gangan, to a'ada, ya koma mai da waccan hadira, ya bai sheta fil waqti, cikin lokaci muhtari, ko in ka ɗauko wasu laluri, kuma ko shi in arada, in ya so. To mun ƙare kamar da cikon waccan gaba tamu. Yanzu sai wannan gaba ta biyu: wa fi i'adatin lizi itimamin khulfun lada i'adatil imami masaruhu khalkhalalul imami aw salat dawra izi itimamin. Masaruhu khalkhalalul imami aw salati dawra zi itimami. Wa fi i'adatin lizi itimamin khulfun lada i'adatil imami. Nan matsalar da ke faruwa, a mutum ne ya tahi ya zan ya sallaci ta bai sallah azzuhur ba har lokacin la'asar ya yi. Mu kuma sai ga mu ya isko mu ban mu yi la'asar ba, sai muka gabatar da shi, muka ce ya sallah, ya muna sallah, ya jagorance mu ga sallah. Wato yanzu kan matsayin limamin mu ga sallar la'asar, sai ya yi muna sallar la'asar. Amma mu mun yi sallar azzuhur, kuma la'asar ɗin ga yanzu ga ta ya jagorance mu gare ta, mu ta tsare take. Shi ko can bai sallar azzuhur ba, amma to limance mu ga sallar la'asar. To ga ƙa'ida shi tabbaci na zai ta yayi sallar azzuhur. In yi sallar azzuhur zai dawo ya koma mai da sallar la'asar, saboda kamar da gangan na bai tartibi ba. To sai malamai suka ce to in ko haka na, ashe duk da mu da mun ka bi shi ga sallar la'asar ɗin ga ya jagorance mu, sai mun koma mai da sallar la'asar ɗin mu, don saboda sallar liman ba ta samu zamani ba. To wannan kan haka malamai suka yi maganganu mai zurfi a cikin littattafai daban-daban, kuma da dalilai na shari'a da hujjoji masu yawa, wanda mu babu hujjar da za mu yi da sallah, babu hujjar da za mu yi da sallah. Sallar mu ta yi illa abin da an ka samu kurin ga na cewa an ga bai yi sallar azzuhur ba, ya kuma to jagorance mu ga sallar la'asar, mu sallar mu ta yi, bata da matsala. To suka ce a tun da sallar liman ta samu matsala, ashe hatta da tamu ta samu matsala, sai mu maishe ta. To a nan Shehu Abdullahi ya ta yi shi ma bisa kaulullukan da waɗanda suka ce lalle ba za a mai da sallah ba, mu da muka bi shi ga sallar nan ta la'asar ya jagorance mu gare ta, sallah ta yi. To amma wasu malamai sun tafi bisa ga cewa a'a, zai dawo ya mai su wannan. Don haka ne ya ce a nan wa fi i'adatin lizi itimamin kulfun lada i'adatul imami, wa fi i'adatin game da sallah lizi ga ma'abuci itimamin koyi da liman, ya ce hulfun sabanin malamai ya tabbata lada gun i'adatu mai su al imami liman. To a nan muka diba Imamu Shafi'i, Imamu Hanbal sun tafi bisa ga cewa duk wanda kamar yanzu duk wanda ya bi liman ga sallar la'asar tare da shi limamin bai sallar azzuhur ba, kuma limamin nan ya taho ya mai da sallah ta, to mu ma masu biya sai mu mai da sallar nan, sai mu mai da sallar nan. Wannan shine kaulin Imam Shafi'i, shi ya kaulin Imam Ahmad bin Hanbal. Amma Imam Malik ya ce da shi da Imam Ibn Rushd, Imam Malik da Imam Ibn Rushd sun tafi bisa ga cewa idan mutum ya yi koyi da liman ga sallar la'asar wadda shi limamin nan bai sallar azzuhur ba, amma mu mun sallar azzuhur, suka ce to ga nan bai mai suwa, kai mai biya, kai da ka bi shi baka mai suwa. To shi dalili a nan na shi Abdullahi ya ce hulful lada i'adatul imam, hulful akwai sabanin mallamai ga mai suwal liman, don shi dama yana magana bisa ga Malikiya, kuma wannan littafin ya tsara shi bisa ga Malikiya ne, tare da yake yana kawo ƙaululukan malamai a ƙarshen wannan littafin. To a nan shi na shi Abdullahi sai an ce mishi, ce a'a, sai dai an mayas. Ya ce to shin wai mu dawo duk na tunani na hankali, in kun ce shi an mayas, shin ina na hujja kun ka same ta da cewa sai an mayas? Ku da kuka ce sai an mayas. Sai ce shin masaruhu hal khalalul imami aw salatu dara zai tamami? Yace shin masaruhu moci ne, abin da an mocin gabatar da sallar gata az-zuhur kayan ya sallar la'asar, gabatar da sallar gata la'asar kayan sallar az-zuhur, shi an masaro nan. Ko ya ce masaruhu hal khalalul imami, kurin ganin liman da yayi, wato fara gabatar da sallar la'asar kayan yayi az-zuhur ya jagorance mu, shin yana cikin abin da ka ɓata sallar mai biya? To ana abin da amsa, in ka bincika ka ce a'a, bai cikin abin da ka ɓata sallar mai biya. To shi Abdullahi ya ce to in an samu wannan bai mai suwa. Ya ce aw salati, ko sallah dar ita ta cuta mu ita ma abuci koyi. Ya ce shin koko cikin sallan nan aka samu bacin sallan nan, hakikatan sallah ta ɓaci? To nan tana da amsa biyu, wato tana da reshe biyu. In ka ce i cikin sallan nan an kai abin da ya ɓata sallan nan ta la'asar, shi Abdullahi ce to wannan ban da ja, sai ya mai suwa don bacin sallan nan ta la'asar. Ya ce koko ya ce shin wai cikin sallan nan an kai abin da ya ɓata sallah? Ce a'a, sallah lafiya lau an kai ta, babu abin da ya ɓata ta. Sai ce to in haka ne shi ma bai mai suwa. Don haka nan masaru wal walal imam aw salati dawra zai itimami, shin motsin ga liman gabatar da sallar ga ta la'asar da yayi kayan sallar az-zuhur, aw khalal imam, kurin ganin liman ya gabatar da sallar ga ta la'asar kayan sallar az-zuhur, shi abin da ka sa sallar mai biya ta ɓaci? An ka ce a'a. Yace to eh, an ka ce a'a, to magana ta ƙare, babu batun ya mai da sallah. Yace aw salat, ko sallan nan daura ita cuta ma zai ita ma abuci koyi da shi, kila ci ana cikin sallan nan sai da muka samu cewa sallan nan ta ɓaci, sai mu ce to mai suwa don ɓacin sallah, ba don gabatar da sallar la'asar dangane da limamin gaye ba gare mu kahin ya sallar az-zuhur. Ko a cikin sallar nan an ka samu abin da ya ɓata sallar nan, an ce dama ga dalilin da yasa sallah ta ɓace don kaza da kaza, ce to a mai sa don gyaran, don ɓacin sallah, ba don gabatar da wancan ba. Wannan idan muka duba ga Mawahibul Jalil na Imam Al-Khattabi juz'i na 1, kamar Sharh Mukhtasar Al-Khalil na Imam Al-Harshi juz'i na 1, Hashiyatul Adawi lil Imam Al-Adawi juz'i na 1, Fawakihud Dal lil Imam An-Nabrawi juz'i na 1, Sharh Az-Zarqani lil Imam Az-Zarqani juz'i na 2, sannan Al-Mughni li Ibn Al-Qudama juz'i na 1, Majmu'u li Ibn An-Nawawi juz'i na 3, sannan Al-Bidayatul Mujtahid lil Imam Ibn Rushd juz'i na 1. Za a samu waɗannan ƙarin bayanai na waɗannan abubuwa, don ma'araka ce wadda malamai sun buga wuta wurin nan ƙwarar gaske, yana da wuya a ɗauki duk ga wannan lokaci a kawo, sai dai ɗan takaicewa, don an ce a dawo za a hita maudu'in da ake. Amma mai son ƙarin bayani yana koma waɗannan littafai tare da ƙarin duba da dalilan da sun bai game da waɗannan. Wannan ita ce gaba Ta wannan shi ko maganar da mun kai na inda limamin da bai yi azzuhur ba ya dawo ya jagorance ku ga sallar la'asar. Ita a ƙarshen wannan sai mu tafi gaba ta biyu. Gaba ta biyu, in zakara lasira amma hasala haka za in zakara lasira fi salati ya qada fazza ainati salati in lam yutimma rak'atan wa illa shafa'a nadaban aw wujuban illa lada khuruji waqti had daruri fal qada'u lat tashfi'u wa ikhtiyari. Su kuma su nasu matsala daban ne. In zakara lasira fi salati, kai kana cikin sallah, kaman ce baka yi sallar subahin ba don wani uzuri kila na tahiya, baka yi sallar azzuhur ba, sai ka shigo kana sallar la'asar, ka tuna kana cikin sallar la'asar baka yi sallar azzuhur ba, baka yi sallar subahin ba, baka yi sallar azzuhur ba. To tun da ya san raina ka tuna da su, kuma alhali ga kana kai ɗaya ba tare kake da liman ba. In kana tare da liman hukunci yana ta yi. Nan ana magana kana kai ɗai ko kuma kana limami wanda ya jagoranci sallah ko wanda ka jagoranta sallah, to nan za ka kace wannan sallah gaba ɗai, za ka kace ta. Wannan shi ya ƙaunin Imam Malik, ƙauli ne na Imam Malik. Daɗa kayan raka'a ko baka yi ba, ga Imam Malik ya ce gaba ɗaya za ka kace, don wannan ba ta da mashihidi matsa waɗancan ba shigo ba. Shi na ce in zakara lasira, in ya tuna kaɗan na fi salati na cikin sallah, to ya kaɗau ya kace ainihin salati, ainihin wannan sallar da kai, hala kaunuhu fazzan, alhali yana shi ɗai. Saboda zaman kana kai ɗai za ka kace. To ka a ce kana fazzan, duk da limami ne yana ba mutane sallah, sai ya tuna akwai sallar da ya tuna da ita, to shi ma zai kace wannan. Wannan shine kauli na Imam Malik, gaba ɗaya ya yarka a ko bai yarka ba zai kace, a zai kace. In lam yutimma raka'atan, in bai cika raka'a ba. Ko da ya ce ne in lam yutimma raka'atan, ba yana so ya gwama shi da kaulin Imam Malik ba, wannan kaulin Ibn Rushd ne, ina Imam Ibn Rushd ne ya ce in lam yutimma raka'atan, in bai cika raka'a ba. In ya cika raka'a ga Ibn Rushd ya ce to yanzu kan sai ya yi mata ƴar uwa ya ta daga nafila. In lam yutimma raka'atan, in bai cika raka'a guda ba. In ya riga ya cimma raka'a guda, sai ya mata ƴar uwa sai ya ta. Wa illa, in sai da yayi raka'a ɗaya, sai da ya raka'a ɗaya sai ya tuna cewa ana bi ne sallar azzuhur, gashi ya shigo cikin sallar la'asar, to Ibn Rushd ya ce nan shafa'a ya biyunta ya mata ƴar uwa ya sallama, shafa'a ya yi mata ƴar uwa ya sallama na daban an su. To an ce to nan ya ce na daban, ya ce i akwai dalilin Ibn Rushd da ya kawo na daban nan, saboda akwai magana wadda akwai wani kuma ka'ida in ta haɗu, to Ibn Rushd shi ma ya saki tashi ka'ida ya dawo. Amma ce Imam Malik ya yi raka'a ɗaya ko bai raka'a ɗaya ba, to duk dole gaba ɗaya zai kace sallar nan. Ibn Rushd ya ce in ya raka'a ɗaya kamar ya cika sallah, wato kai nan raka'a ɗaya muna magana an samu kenan a nan Fatiha, sura, ruku'i, ɗauka daga ruku'i, sujuda, zaman tsakani, sannan sujuda. To ya miƙe tsaye sai ya tuna, to nan ya riga ya cika raka'a, shi ya cika raka'a. In lam yutimma raka'atan, raka'a nan ta riga ta cika. Ashe in bata cika ba ga Imam Malik, ga Ibn Rushd, to shi ko shi ya yadda ya yanki. Amma in ya riga cika raka'a, to shi kan ya hurci, sai ce ya hurce ya mata ƴar uwa, sai ya hita a matsayin nafila, ya hita a matsayin nafila. Ya ce na daban an su wannan, sai ce a kai wujuban dole haka nan ba a yi mata bayewa a yadda sallah raka'a guda ita dai, a yi raka'a guda a yadda saura, dole na ka yi mata ƴar uwa ka sallama. Ce il wujuban, sai ce to illa lada khuruja waqti haddaruri, sai lokacin da lokacin ta daruri ya, illa lada khuruja waqti haddaruri, illa lada khuruja waqti haddaruri, sai in lokacin da lurinta zai ta. Misali matahina, matahi ɗin nan, a misali matahi ne, matahin ga ko da ya taho abin da adda saura rana ta faɗi bayan yayi azo, bayan yayi arwala ya komi, raka'a shidda adda saura rana ta faɗi, gashi bai azzuhur ba, Sannan bai la'asar ba, sai da ya fara raka'a ɗaya ga sallar la'asar sai ya tuna bai yi azzuhur ba. To nan da ƙaulin Imam Malik da ƙaulin Ibn Rushd duk gaba ɗaya matahiya guda ta, zai kace yadda wannan raka'a. In ya wadda wannan raka'a, sai ya dawo ya sauri ya yi niyya kabbarta, sai ya samu raka'a guda ƙarshen lalurin azzuhur gaba ɗaya ya ƙare, sai ya ida azzuhur ita cikin lalurin la'asar. In ya ƙare ya sallama, sai ya samu raka'a guda ƙarshen lalurin azzuhur a la'asar, sai ya zan ya ishe ta cikin muhtarin magariba. To nan shi wannan shine ƙaulin da mutum zai hawa in har lokaci ya riga ya ƙule, illa lada sai gun khuruja hita waqata lokacin ta addaruri, tunda lokacin laluri zai hita. Abinda adda saurara daga ta faɗi ko da ka dawo kayi tsarki, kayi komi, kayi arwala, abinda adda saurara raka'a biyar. Raka'a biyar in ka ce ka yi mata ƴar uwa bayan ka raka'a guda ka tuna ka share duk gaba ɗai kingin sallar az-zuhur, muhtari ya tahi, laluri ya tahi, yanzu raka'a huɗu sun ka ƙare ga kiyasin da aka yi na faɗuwar rana. To in raka'a huɗu sun ka ƙare, duk abin da ya rage nan ka san na la'asar ne. To musabbabin wannan, kakka yadda ka yi mata ƴar uwa, ka yadda wannan raka'a gaba ɗaya, sai ka samu raka'a guda cikin laluri na ƙarshe na sallar az-zuhur, sai ka ida kingin raka'o'inka guda uku laluri ko shi na ƙarshe cikin sallar la'asar. Sai ka tashi bayan ka sallama, shi ko sai ka yi niyya ka kawo raka'a guda ka same ta cikin laluri na ƙarshe cikin sallar la'asar, sai ya zan ka ishe ta shi ko la'asar ɗin nan cikin muhtari kenan na farko cikin sallar magriba. Wannan illa lada sai gun hurujo hita wakata lokacin ta addaruri. To falqadau sai ce to nan kacewa abinda an nan kaddare, ko da yake babu shi rubuce ga mallan an kawo ringa falqadau sai ce muta'ayyinu. Ashe nan kace sallar nan shi ka wajaba. Falqadau muta'ayyinu, haka aka fassara wannan wurin don kaka ga baka ganin rubuce ba. Falqadau muta'ayyinu lattashfi'u, batun ka biyon ta kai mata yaƙuwa bai taso ba. Lattashfi'u, batun ka biyon ta kai mata yaƙuwa ba taso ba. Waqtiyari ko gun hitan muhtari suri, muhtari suri na muhtari suri kamar matahi kake, sai zan za ka yi jam'u, za ka yi jam'i na az-zuhur da la'asar. Kila tahiya ce sai ka ja sallah saboda kana son ka zo ƙarshen muhtarin az-zuhur, sai ka yi sallah, kana ƙarewa muhtarin la'asar ya kama, sai ka ci gaba da tahiyarka. Ko kila kai likita kake, za ka shiga aiki, kana son ka ja wannan sallar taka don kana nuhin kana hitowa aiki ƙarshen muhtarin sallar az-zuhur, kana yi ne muhtarin la'asar ya kama sai ka yi. Ko masu aiki irin na tsaro, duk shari'a ta musu irin wannan maslahohi don gudun in ni gusa wani abu zai faruwa. To ga irin sallolinsu suna da ƙa'idojin da an kasa domin maslaha ta tsaro ɗin nan, shi kuma da ƙa'ida ta shari'a. To a nan abinda adda saura muhtari na az-zuhur ya hita, saura raka'a biyu. A da ƙarin muhtari na az-zuhur, to shi ko na la'asar zai kama. Kamar yanzu kila ma ga wanga lokaci da muke ana yin az-zuhur, lokacin la'asar yana kama ƙarfe 4 da minti 10 ka kiyasin da aka, tunda ya zan kiyasi ne. Amma gare mu nan wani wuri zaka isko kayan haka nan ta kama, wani wuri kuma wanda ayyan magare mu zaka isko za ta kai ƙasa ga haka nan. To sai zan ko da ka taho, abinda adda saura kila in ka yi, kila abinda zai rage maka minti 3, minti 3 ɗin nan yana maka raka'a biyu. Kuma haka ne don a nan ka in iso ga wannan wuri, don ko da aka ganin matsalar sallah, duk sallar da ta kai minti 10 yanzu a ce a zuhur minti 10 aka yanta, la'asar da sauransu, mutum limamin na haka ya ja, to za ka ga mutane sun damu da shi. Minti 10 ɗin gawa waɗanda duk gaba ɗaya ga yini awa ga 24, in ka tara minti 10 10 sa subahin ba ganin minti 50, to su ɗaya abin da Allah ya nema gare ka. Amma saura duk naka na in ka ga dama ta yi duk abin da za ka yi, ka yi na ibada.
Ko in ka ta tun abin da za ka yi na biɗar dukiya da abin da shari'a ta halatta maka, amma wanga an bar maka shi. Amma tare da haka nan duk inda masallacin da aka sallah minti 10 a ji ana cewa limamin na ya tsananta. To za ka je sai mu kula da irin wannan ɗabi'a ce da to aƙalla mintin ga 3 da ni misali suna raka'a biyu ko matsakaita ba tare da an wahalsuwa ba. To ko da kai yi raka'a guda kila sai ka ci minti 1 da rabin minti, sai ka tuna ko baka yi sallar azzuhur ba, amma gashi ka haɗo cikin la'asar. To a nan muhtarin nan yana da muhimmanci ne ciki ne, sai ka kace sallar nan ta la'asar, sai ka yi ƙoƙarin samun azzuhur ƙarshen lokacinta na muhtari. Kana ƙarewa sai zan la'asar na kama, sai kai sallar la'asar. Shine shigan lokacinta na muhtari ya haɗu can, shi kuma daruri ya haɗu. To duk wannan ba batun ka yi mata ƴar uwa ka sallama, sai dai kawai ka tayi bisa ga yadda wannan raka'a ka samu farilla nan taka ta farko, sannan ka biyo da ta biyu. Wannan shine in zakar lasira fi salati ya kada fazza aynatis salati. In idan mai sallah shi ɗaya zakara ya tuna Allah sira kaɗan nan sallah fi salati yana cikin sallah, to ya kaɗau ya kaci aynatis salati ainihin wannan sallar da ya kai hala kaunuhu fazzan in yana shi ɗai. Amma ina zai kacewa? In lam yatimma, in bai cika raka'atan raka'a ba. Nan in lam yatimma raka'atan, nan in lam yatimma raka'atan fa magana Ibn Rushd ta, waccan ta farko magana Imam Malik ta. In lam yatimma raka'atan, in bai cika raka'a ba. Wa illa, in ko ya cika raka'a guda, to shafa'a ya biyunta ya yi mata uwa ya ta daga wannan na daban an so. Ashe tunda ya ce nan shi Ibn Rushd an so kenan, kana iya yin waccan da baka dawo ka yi wagga. Aw wujuban, ko wajibi na cilas dole ka kace. Sai kuma ka ƙa'ida shi Abdullahi, illa lada sai gunkuruji ta wakata ha lokacin ta addaruri na laluri. To falqadau nan kaca mata ayyunin shi ko jaba la tashfi'u ba biyunta ba a biyunta wa ikhtiyari ko gun hita mutari suri. To cikin hikimomi na Allah da yawa Shehu Abdullahi, wato yanzu waɗannan ƙaululuka an ka ga malaman littafai, in ka kama ɗaukar littafai kana ganin shahuka da aka maganganu da nan, to duk Shehu Abdullahi sai ya tara su wuri guda, sai kuma ya ba da ma'anarsu. In ka rama waɗannan baitutuka, in ka zo sai ka ga abin da ka rama ya ƙarfin ka. Haka Allah ya mai wannan baiwa tashi shi Shehu Abdullahi. Da yawa abubuwan da kaka gani ya ce ɗai ƙila ko ƙala kaza, in abin ka ka bi ƙila ɗin nan, sai ka gano ashe ƙila nan ba ƙila ta ba, akwai wahala gare ta wurin bambarta. Da fata Allah ka gafarta ma wannan bawa naka, ƙara mishi rahama da shi da magaji ne Shehu Usman Fodiyo ta game da Allah bi rahmati. Wannan shine a gaba ta wannan darasin mu na yau ga wannan kayan mu shigo da in za mu shigowa, kuma shi ma yana da faɗi, kuma akwai maganganu akai ne shi ma. In zakarar lasira amma hasala min magribin raka'ata hafal kumila, kan mu sallan magriba ce kayan raka'a ɗaya kila ka tuna ko abin da ya kama da wannan, to yadda za ka yi shi ma. Da haka shi ma zai ɗauke mu, za mu hurce lokacin ku ga wannan matsayi. Da fata abin da muka gabata daidai Allah ka ba mu ladatai, abin da kure ya auku Allah ka ba mu idrakin gyarawa, ka gafarta mana, ka gafarta mu iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da sauran jama'an musulmi gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.